Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar da zan aura, kashi na 12. Baffa, ban ji daɗin ganin da na yi wa Hajjo ba, amma dan Allah ku yi haƙuri, ƙaddara ce. Baffa ya ce, ƙaddara ce ta sa kuka koro min ya tsakar dare? Wace ƙaddara ce wannan? Komin laifin da Hajjo ta yi muku, ai bai kamata ku koro ta a wannan daren ba. Ko dabba ce a bari asuba ta yi. Duk abin da kuka mata, shi wannan da ke jikinta yana faɗa. Kun koro ta cikin dare, ta zo ta taka musu shimfiɗa, ta karya musu jariri. A kullum sai ta kira ku ta tsine muku, yanzu ina amfanin haka? Ya za ku yi da haƙƙinta da kuma haƙƙin Allah da ke kanta na ibada? Inna Uwani na kuka tana neman gafarar su yafe mata. Babba ya ce ba suke da yafiya ba, Hajjo ce, ita ko ba ta cikin hankalinta, sai su jira in Allah ya yi da rabon za ta warke sai su nemi yafiyarta. Jiki a sanye Inna Uwani ta shaida musu rasuwar Malam Abdul. Babba ya tabbatar mata da ya samu labari kuma ya je har can ya yi wa iyayensa maza gaisuwa. Gyara zama Inna Uwani ta sake yi, sannan ta sanar musu dama tana so ta dawo da Ahmad wajen su ne, shine dalilin zuwanta, amma bata san Hajjo bata da lafiya ba. Babba ya shaida mata cewar ba zai amshi Ahmad ba, kowa ya ji da kansa. Inna Uwani tana kuka har ta bar gidan, damuwa fal cikinta, ta dawo garinsu. Bayan kwana 3 da faruwar hakan, Inna Uwani ta shirya ta je gidan wani mutum da ke cikin unguwar tasu da ta samu labarin ya kai yaransa uku cikin Kano makarantar allo. Mutumin da ta je gidansa ya faɗa mata duk abin da ake tafiya da su daga sai kashe kuɗi sosai, don haka ta yi masa godiya sosai sai ta tafi gida. Ba a fi kwana 5 ba da faruwar haka ba, mutumin da Malam Abdu ke wa aiki ya zo gaisuwa, ya ga halin da Ahmad ke ciki, ya tausaya masa, don haka ya amshe shi. Za Ahmad a hannun Alhaji nan ba ƙaramin wahala ya sha ba a hannun matarsa, musamman da Alhajin ba mai mazauni ba ne ba. Makarantar ma hanawa ta yi a sashi mai kyau inda yaranta suke, sai ta gwamnati aka kai shi. Haka ya ci gaba da rayuwa cikin matsi. Bayan ya kammala secondary school ɗinsa, Alhaji ya samar masa admission a ABU Zaria, yana level 2 Alhajin ya rasu. Rayuwa ta yi wa Muhammad ƙunshi. Bayan an shafe zama, 'yan uwan Alhaji suka buƙaci ya bar gidan, da ƙyar ya samu ya biya kuɗin hostel ya koma can da zama. Ahmad ya cika cikakken maraya. Bayan sun sami hutu ya koma garinsu, Rabi ta hana shi zama a gidan, gashi ta kulle bakin kowa, ba mai yi mata maganar gadon Ahmad. Babu yadda za a yi, haka ya je ya buɗe gidan Inna Uwani ya ci gaba da zama. Yana fita ya aikin ƙarfi ya samu na abinci wani lokacin har ya aje wanda zai biya kuɗin registration ɗinsa. Yana cikin wannan zama wata rana ya je wajen mai shayi da sassafe domin da yunwa ya kwana. Yana zaune ya ji sanarwa a rediyo cewar wani kamfani da ke ƙasar Dubai ya saka gasar English, wanda ya yi na ɗaya za a ɗauki nauyin karatunsa, sannan idan ya kammala karatun yana da offer ta aiki a kamfanin. Tebur mai shayi cike yake da hira, masu musun siyasa da ball kawai ake yi. Rediyon ma ba ta dame su ba. Yayin da Ahmad ya nutsu ya ji yanda abin yake, ya san yadda rana inda za a yi kuma da duk lokacin da ya kamata a yi abun. Littattafai ya ɗauka ya fara bita, ya rage saura kwana 2 a fara gasar, ya duba ya tabbatar yana da kuɗin mota, sannan ya ci gaba da shiri. Ranar gasa an fafata sosai, an wasa ƙwaƙwalwa, inda Ahmad ya cinye gasar. Shugaban kamfani ya ce a kawo shi masaukinsa, yana so ya magana da ya masa tambayoyi. Bayan sun gaisa yake tambayar shi tarihinsa. Babu abin da Ahmad ya ɓoye masa, ya tausaya masa sosai kuma ya masa alƙawarin wahalar shi ta ƙare. Yana tausayin maraya domin shi ma yana da ita a cikin gidansa. Wannan shine farkon haɗuwar Abban Annur da Granny. Bayan ya kammala makaranta ya fara aiki da kamfani, aka bashi gidan zama da mota. Alhaji Idris, wanda Annur ke cewa Granny, ya yi wa Ahmad tayin auren yar shi Sumayya, shi ma bai Musa ba saboda ya san ba ƙaramin gata ya masa ba. Bayan auren su suka dawo sabon branch da aka gina a Nigeria. Zaman lafiya suke sosai. Lokacin da ya aure ta bata jin kowane yare sai Larabci, da Turancin tana gane wasu kalmomin Hausa kaɗan da babanta ke mata wani lokacin. Yawancin lokacin yakan ɗauke ta su je yawo, a irin haka ne suke zuwa wani restaurant cin abinci. Abin da ta lura shine akwai wani mutum da kullum ta zo sai an masa faɗa ko a masa barazanar za a korarsa daga aiki. Bata fahimtar komai amma tana tausaya masa sosai. Mijinta ta tambaya abin da ke faruwa, ya bata labari. Bayan sun fita daga restaurant ɗin ta sa aka kira sa ta tambaye shi menene matsalar. Nan ya nuna mata Mustapha da ke raɓe a waje, ya ce sun ce dole sai na daina zuwa da shi, ni kuma bani da inda zan kai shi. Rayuwar yaron nan sirri ce. Tambayar shi ta yi ina maman yaron, sai da mutumin nan ya ji zuciyar shi ta aminta da su, nan yake faɗa musu baban yaron babban mutumi ne a garin, shi kuma aikin ban ruwan fulawa yake a gidan. Shine ya ɗan haɗa baki da matar gidan da direbar cewa in ya kai yaron makaranta, idan an tashi ya ɗauke shi ya fita wajen gari can daji ya yarda shi, ya tabbatar inda za a kai yaron babu wanda zai iya Gane shi, balantana a kawo shi gida. Jin haka ya sa ya hau taxi ya je ya zauna a ƙofar makaranta. Ana tashi ya sauri ya ɗauki yaron, daga nan ne ya koma ƙauyensu. Sun tausaya musu, take suka amshi yaron, shi ma suka ce ya biyo su gida. Washe gari suka samar wa mutumin nan gidan zama, sannan aka bashi aikin gida a kamfani. Mustapha ya samu gatan da Annur bai samu ba. Momi ta riƙe Mustapha tamkar ita ta haife sa. Granny da kansa ya zo ya damƙa wa Ahmad kamfanin su na Najeriya, ya ce mallakar Sumayya ne da dukiyar mahaifiyarta a kai. Shi nashi dukiyar kaɗan ne a ciki kuma ya bar mata, don haka ya kular mata da shi. Arzikin Ahmad sai ƙara bunƙasa yake. An haifi Annur da shekara 2 aka tura Mustapha karatu a America. Chief account na kamfani sun saba, sun zama abokan juna har sun haɗa matan nasu ma. Cikin ƙanƙanin lokaci Ahmad ya gina wani kamfani nasa, haka rayuwa ta ci gaba. Hajiya Sumayya ta samu wani cikin lokacin Annur na da shekara 7, sun yi farin ciki sosai. Mu ma mun yi murna don lokacin da muka zo gidan nan ba a matsayin masu aiki muke ba. Ina da alaƙa da mai gidan nan amma ta nesa, duk da haka Hajiya Sumayya ta gayyato mu ne da mijina don mu zauna da ita. Watan haihuwarta na cika ta fara naƙuda, garin haihuwar ne ta rasu ita da jaririn nata. Tashi hankali da aka shiga ba kaɗan ba ne ba. Haka muka ci gaba da rayuwa a gidan babu mai walwala, kuma har lokacin Mustapha bai dawo ba don Alhaji Ahmad ya hana shi zuwa. Bayan wata 6 da rasuwar Hajiya Sumayya sai gashi an kawo Hajiya Naila a matsayin matar gidan. Kowa ya mamakin domin Hajiya Naila aminiyar Hajiya Sumayya ce, sannan mata wajen chief account na kamfani, abokin Alhaji Ahmad. Likita ne ya knocking ya shigo. Mustapha da ke zaune ya miƙe da niyyar ba likita waje ya yi aikinsa. Likitan ne ya ce, "Ka yi zamanka, allurar barci na zo na yi masa don ya huta, amma ga dukkan alamu patient ɗin ma ya warke." Washe gari likita ya sake shigowa da safe duba jikinsa, ya ce zai iya zuwa makarantar ya zana jarabawar ba sai an kawo masa ba. "Ka tashi ka shirya kafin na dawo, zan je gida na ɗauko maka uniform," cewar Mustapha. Annur toilet ya shiga don ya watsa ruwa yayin da Mustapha ya fita don zuwa gida. A shirye take tsaf cikin kayan da mamanta ta bata na fitar biki. Ba laifi ta yi kyau duk da ba kwalliya ta yi ba. Kicin ta shiga ta haɗa kayan breakfast ɗin a cikin basket. Fitowa ta harabar gidan daidai lokacin da mai gadi ya buɗe wa Mustapha gate. Basket ɗin ta ajiye ta ƙara gyara zaman mayafinta. Annur na fitowa daga toilet ya goge jikinsa, ya ɗau inner wears ɗinsa ya sa, ya koma kan gado ya zauna jiran Mustapha ya kawo masa kayan da zai saka, domin a ɗabi'arsa baya maimaita kaya. Wayarsa ce ta yi ƙara, yana kallo ya share har sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗaga. "Me yasa ka je mate group ka rubuta wai ka yi aure? Saurin me kake, my guy? In dai aure ne ai muna hanya. To 'yan class na nan na jiran ka, na san yau sai an ƙure ka." Murmushi Annur ya ce, "Baka yarda ba kenan." Daga can ɓangaren Haisam ya ce, "Na san ka baka taɓa min ƙarya ba, amma wannan maganar da ka zo da ita gaskiya ban yarda ba." Annur ya ce, "To shikenan, bari a fito daga exams ni kuma zan muku proving yanzu ba ɗaya nake da ku ba." Haisam ya ce, "Tun kan abin ya zo har ka fara mana gori, to kowa da ka gani cikin ajinmu nan yana da crush." Annur ya sake ce masa, "Ana maka maganar auren suna kana maganar wani crush? Anyway, yarintar kenan, sai mun haɗu a school guy, I'm hanging." Yana faɗin haka ya katse kiran ya ajiye wayar a gefensa yana ta smiling shi kaɗai. Mustapha na yin parking ya fito daga motar ya ƙaraso inda take tsaye. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai. "Ki je ɗakin Annur ki ɗauko uniform ɗinsa ki same ni a mota." Mustapha na faɗan haka ya bar wajen ya koma cikin mota ya yi zamansa. Ran Abida ba ƙaramin ɓaci yayi ba, lalle ma wannan me yake nufi da ni? Ina mace ban nuna masa alƙarar nawa ajin ba, sai shi zai wani shashshare ni kamar ni na sa shi ya aure ni. Duk maganar take ita kaɗai yana kallon ta amma baya jin abin da take cewa. Murmushi ya ce, "Ba yanzu ba ne lokacin, sai ranar da kika san Annur ne mijinki, ranar ne zaki yi maganganu masu hujja." Fita yi daga motar ya je gabanta ya tsaya, amma bata san yana wajen ba. Ta ci gaba da cewa, "Kowace amarya yanzu tana zaune a gidanta ana ta zuwa ganinta, ko girki ba ruwanta da shi, amma ni saboda na aure ɗan baƙin ciki gashi nan ya dawo da ni cikin bauta. Idan kin gama surutan naki ki je ki ɗauko uniform ɗin kar ya makara, lokaci na tafiya," Mustapha ya faɗa yana duba agogon da ke ɗaure a hannunsa. Tuni Abida ta dawo hankalinta ta ji maganar Mustapha kusa da ita. Sake gyara tsayuwarta ta yi tare da tattaro nutsuwa don ta samu makaman kare kanta. Cikin dauriya ta ce, "Ni fa ba wata magana mai muhimmanci nake ba. Idan ma ka ji na faɗi wani abu to ba da kai nake ba. Zancen zuci nake wanda sam bai shafe ka ba." Murmushi yayi wanda ya zamar masa jinin jiki sannan ya ce, "Ni ba abin da na ji, na ga kina ɓata mana lokaci ne na zo na miki magana dan kar Annur ya latti." Ajiyar zuciya Abida ta sauke sannan ta nufi hanyar cikin gida. Kai tsaye ɗakin Annur ta shiga ta ɗauko uniform ɗin ta haɗo da school bag ɗinsa, saboda nauyi da ƙyar take jan ƙafa a haka ta fito harabar gidan.
Ta ɗan tsaya a bakin ƙofa tana hutawa sai haƙi take ta yi. Hakan ya ba Mustapha dariya sosai yake dariya dan ya san wahala kawai take. Idan ana exams ma ba a zuwa da jaka irin haka. Jakar ta ɗauka ta ƙarasa bakin motar baya ta buɗe ta sakar jakar, sannan ta dawo za ta buɗe gaban motar ta shiga, suka ga an buɗe ƙaramar ƙofar gate ɗin. Wata budurwar yarinya ce ta shigo. Abida ta tsayawa ta yi ta ƙare mata kallo. Tana da kyau sosai sannan kuma wayayya ce. Buɗe marfin motar Mustapha ya fito daga motar cikin fara'a ya ƙarasa inda take amshi trolley bag ɗinta. Abida ranta ya ɓaci amma ba halin magana. Suna zuwa kusa da Abida ya miƙa mata jakar ya ce, "Fadil, ki sauri ki ajiye jakar taki ki zo mu tafi, Annur ke exams kuma morning ce." Wanda aka kira da Fadil ta ce, "To yaya Mustapha." Cikin sauri ta wuce ta yi ɓangaren su Anti Hadiza. Ajiyar zuciya Abida ta sauke wanda har sai da Mustapha ya ji. Kallonta Mustapha ya sannan ya ce, "Lafiya?" Abida ta ce, "Ka ji na ce maka ina ciwo ne?" Shiru yayi bai sake magana ba. Can Abida ta kasa haƙuri ta ce, "Wannan ɗin ƙanwar ka ce?" Mustapha kai tsaye ce, "A'a, ita ɗin matar da zan aura ce." Jiri ta ji yana neman ɗibarta. Saura ƙiris ta faɗi ta yi ta maza ta riƙe jikinta. Mustapha ya ce, "Subhanallahi, lafiya? Ko za ki shiga mota ki jira mu?" Banza ta yi da shi amma idanunta na ta kawo ruwa tana ƙoƙarin mai da su. Mama Abida ta zaune a falon baba. Bayan sun gaisa yake ce mata ya samu labarin nan da kwana 5 za ta je ganin Abida, shine ya kira ta don ya ji ko ana buƙatar wani abun wanda ba a yi wa Abidar ba. Mama ta yi shiru saboda ga dama ta samu amma ba ta so ta haɗa sawa Khadija matsala a cikin gidan a ce daga zuwanta biki ta aurar da data yar kuma ta ja an saki yar wasu. Sannan tana matuƙar son Salim, ba za ta so wani abun ya samu mahaifiyar shi ba dan zai iya taɓa zuciyarsa. Gyara zama ta yi sannan ta ce, "Alhamdulillah, ai Abida ta yi dacen uwa domin ba abin da bata saya mata ba. Daga nan ma idan na tashi ɗakin ta zan shiga na yi mata godiya." Baba ya ce, "Ai bata nan, ta tafi garin su ganin gida." Miƙa mata takardar yayi. Mama ta sa hannu ta amsa ta ce, "Wannan fa cek ne na 500,000, ki ɗau 200 naki, 300 kuma ki ƙara wa Abida wani abun da kika ga ya dace ta ɓangaren ki." "To na gode, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Zan amsa na Abida amma ni ka cire nawa, bani da buƙata." "Dan Allah kar ki min haka, kin san dai babu kyau mai da hannun kyauta baya." Tashi Mama ta yi tare da faɗin, "To zan je na yi tunani akan kuɗin, idan ka ji shiru to na riƙe, idan kuma ban amsa ba zan bayar a dawo maka da su." Bata jira cewar me zai ce ba ta yi ficewarta. Anti da zaune a gaban wani sabon malamin da ta samu wanda da ƙyar ƙawayenta ta samu aka yi mata hanya. Bayan ya yi ‘yan tone-tone cikin ƙasa ya ɗago ya kalle ta sannan ya ce, "Kina zuwa wajen Malam Mudu ko?" Da sauri Dija ta ce, "Eh malam, amma yanzu na canja gashi na zo wajen ka." Malam ya ce, "To dole ki koma dan babu abin da zan iya miki, kuma ko wajen wa kika je ba za ki samu nasara ba." Anti Dija ta ce, "Malam ka taimake ni dan Allah, ayyukana sai lalacewa suke, kuma kai ne malami na huɗun na je ban samu biyan buƙatata ba. Gaskiya ko kin samu wanda ya yi miki to zai karya. Shawarar shine ki koma kawai ku daidaita." Jiki ba ƙwari haka Anti Dija ta bar gidan malamin. Umar bayan ya gaisa da mahaifin nashi ya tambaye shi ko ba a kawo masa amaryan ba, domin ya shiga cikin gidan ya ga inda ya gyara musu a rufe, kuma ya tambayi mamansa ta yi shiru bata bashi amsa ba. Daga ƙarshe ta ce ya je ya tambayi malam ɗin, bata san komai a kai ba. Zaune a zauren Umar ya same shi, malam ne ya yi gyaran murya ya fara yi wa Umar nasiha. Shi musulmi a duk inda yake ya kasance mai yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Abin da ya faru shine nan na haɗa zugar abokanai na muka je masallaci. Waliyan yarinyar nan ba su ce da mu komai ba, haka muka sha zaman mu. Ƙarshe kuma lokaci na yi sai jin muka yi sun ɗaura da wani. Ba ƙaramin ɓacin rai na shiga ba, sai daga baya suka ce mana wai ɗan uwanta ne ya fito, su kuma suka ga gida bai ƙoshi ba, ba za su ba wa dawa ba. Yanzu abin da nake so da kai shine, maganar ce ta katse yayin da ya ɗago ya ga Umar ɗin baya wajen. Tunda malam ya ce an ɗaura aure da wani, Umar ya fice bai tsaya jin sauran bayanin ba. Dandamalin ƙofar gidansu ya samu ya zauna, hawa yana bin fuskarsa amma bai damu ya goge su ba. Fadila ce ta dawo inda suke ta ce, "Yaya na aje mamar na cikin gida, mu tafi, idan mun dawo za mu gaisa." Abida ta fara yin gaba ta je bakin motar ta buɗe gaba za ta shiga. Mustapha ya ce, "Sorry, a baya za ki zauna, wannan seat ɗin mai Fadila ne." Fadila ta yi saurin cewa, "A yaya Mustapha, Sister Abida za ta zauna a gaba gaskiya, idan ba haka ba sai na fasa bin ku." Abida take faman danne zuciyarta bata yi musu magana ba, ta buɗe seat ɗin baya ta zauna. Mustapha ne ya kalli Fadila ya ce, "Shiga mu je." Fadila ta ce, "Ya Mustapha, Ka bar ta ta zauna a gaban, please. Mustapha ya ce, "Ki shiga mu tafi, ta riga ta zauna a baya, ko kin ce ta fito ma ba fitowa za ta yi ba." Mustapha da Fadila tare suka shiga mota, gate aka buɗe musu suka bar gidan. Bai gama gyara parking ba Abida ta kinkimi school bag ɗin Annur ta buɗe ko motar za ta fita. Ɗakin da Annur yake ta nufa, ta tura ƙofar kai tsaye. Ɓacin rai ya mantar da ita ta bata yi knocking ba. Zaune ta same shi kan gadonsa, daga shi sai underwear. Suna da ido ta yi sauri ta juya da niyyar komawa suka yi karo da Mustapha wanda shigowarsa kenan. "Ina zaki?" "Ba ni jakata, zan shirya," cewar Annur. Mustapha ne ce, "Sai ka yi sauri, saura fa bai fi minti 20 ba. Idan ka shirya ku same ni a mota." "Alright," Annur ya faɗa. Mustapha yana fita tare da ja musu ƙofa. Jakar Abida ta ajiye kusa da gadon nasa, kusa da gadon nasa ta kujera can jikin bango ta zauna ta sada kanta da ƙasa tana wasa da ɗan yatsunta. To masu saurare, zan dakata a nan, kar kuma ta ku subscribe kuma da like, ma page na gaba.